Wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina muku fatan alheri. Ina cikin farin ciki, ina cikin jin daɗi da annishuwa da Allah ya nuna mini wannan ranar, ranar da ‘yan baƙin ciki ba sa ƙaunan gani, ranar da ‘yan baƙin ciki, maƙiyan Nijar, maƙiyan Allah, wanda ba su dogara da Allah yake basuwa ba kuma Allah yake ƙwacewa. Sun tsani ganinta kuma gashi Allah ya kawo ta. Daga 26 ga watan Juillet 2023 zauke yau 26 ga watan Mars, watanni 20 wanda ƙasar mu ta yi a cikin matsi, wanda ko da irin tashin hankalin da an kasa Nijar, ko ƙasar Amerika an kasa ciki, sai ta girgiza, sai ta shiga tashin hankali. Ba wata ƙasa ta duniya da za a yi ma irin wannan sanction da an kai wa Nijar wadda ba za ta shiga cikin masifa da bala'i ba. Amma al'ummar Nijar suka juri wannan wata 20 ɗin na rishin wutar lantarki, ruhe hanyoyi, ruhe frontière, rishin magunguna, rishin mutunci, zalunci na ta'addanci, ƙiyayya akan demokradiyya. Aka zo aka tusa samuna abubuwa da fitintunu a cikin ƙasarmu. Amma duka Allah ya taimaki 'yan Nijar suka tsallake wannan siraɗi, suka kawo wannan ranar da aka nuna musu da suke jira. Allah ya kawo mu gare ta. Wannan ranar ita ce wannan ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa cewa shi ɗin yanzu shugaban ƙasa ne mai cikakken iko. Zaɓin Allah ba zaɓinmu ba. Allah ya rusa zaɓin da waɗansu 'yan Nijar da mu suka yi. Allah ya rusa wannan zaɓi, sai ya kawo mana zaɓi wanda shi ne mafi alhairi a gare mu. Jama'a, mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah wa ni'imar da Allah ya muna. Allah ya ba mu shugaba wanda yake kishin ƙasar mu, mu kuma muke ƙaunarsa, shi na ƙaunar mu. To don haka ‘yan uwa, ku ƙyale matsiyata su Mai Dalili. Baƙin cikin Mai Dalili a ce mon général an wayi gari ya zama général d'armée. To Mai Dalili étranger, Mai Dalili tsohon banza ta bakin CNSP, to yanzu ta ƙare kuma ta faru ta ƙare. Idan baƙin ciki zai kashe ka ko tension ce za ta kashe ka, ka daɗe baka hushe ba inda kake zaune. Wannan dai ta faru ta ƙare. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya. Ubangiji Allah ya sa haka shine alhairi wa ƙasar mu. Kuma Ubangiji Allah ya sa wannan rantsuwar da aka yi, wannan damar da aka ba shugaban ƙasar mu ta shekara 5, Ubangiji Allah ka taimake mu, ka sa ƙasar mu ta fita daga cikin dukkan abun da muke baƙin ciki a baya, mu tsunduma a cikin sabon farin ciki. ‘Yan Nijar, ku gode wa Allah, ku gode wa ni'imar da Allah ya muku, sai Allah ya ƙara muna. Mu ce alhamdulillah, sai Ubangiji Allah ya lillinka muna. Domin shi mai linkin malinkin ne, linkin malinkin har so 70 ko sama da haka, har so 1000 Allah zai iya linka muku ni'imarsa. Amma in kun gode masa, idan kun yarda da shi yake basuwa kuma shi yake anshewa. Ku masu adawa, ba za mu je ku ba, mu zage ku ko mu ci mutuncin ku. Muna kiran ku da ku haƙura da hukuncin Ubangiji, ku zo ku runguma a taro a gina ƙasar, in har ƙasar ce kuke ƙauna. Idan kuma Bazoum ne kuke so, to ku je ku riƙe Bazoum. Ga ku ga Bazoum, ku ta biyayya ku ga Bazoum. Mu ƙasar mu muke so, domin ita ce a gabanmu. Kuma na tabbatar da cewa babu ƙasar duniya da za a wayi gari a ce an yi juyin mulki, kuma wai bayan juyin mulki an ɗauko shugaban ƙasa an dawo da shi. Kun san abu ne da ba zai yi ba. To ku dangana, ku dawo mu yi tafiya guda ɗaya, mu roƙi Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya, domin zaman lahiyar mu shine kwanciyar hankalin mu. Kira na zuwa ga gubernar kin Yamai. Wannan mulkin da kake saman shi, wannan makami da kake saman shi, ka san ba makami ne na siyasa ba. Ka san mulkin soja ne ya kawo ka nan, aka yi juyin mulki kuka samu wannan makami. To ina kira gare ka. Dalilin da ya sa waɗancan mutane Allah ya rusa su, yana ɗaya daga abun da suke so su sanya mashi addini shari'i. Su yi shishigi wa Kur'ani. Shi fa Kur'ani shine ya kafirtar da kafiri, kuma Kur'ani ne ya la'ance shi, kuma ayar Kur'ani ba za ta taɓa canza ba a bakin malami mai imani. Ba wani malami da zai zo tamsiri ko ya zo karatun Alkur'ani yana fassarawa, ya zo ya fassara ayar Kur'ani saboda akwai Kiristoci a Nijar, ya ce ba zai faɗi abin da Allah ya ce a kansu ba. Wallahi ka iya bakinka, ni dai shawara nake baka. Ɗan Nijar ne, kuma ka sani cewa mulki na Allah ne, su sun taɓa Allah ne, Allah ya rusa su. To ka kiyaye cewa akwai dakarun Allah. Mala'iku Raƙib da Atiku suna bayanka, duk inda ka motsa, duk abin da ka yi za su rubuta.
To gwamnan Yamai, ina kira gare ka, naji kana ƙoƙarin kawo wasu sharaɗoɗi na maganganun cewa malamai kaza kaza. To muna kira gare ka, ka iya, ka kiyaye, ka kare mutuncinka, ka kiyaye kanka da haɗuwanka da Ubangiji, ko kuma ka kiyaye abin da Allah zai iya yi maka. Ko bai rusa CNSP ba, Allah na iya rusa ka idan ka taɓa Alkur'ani. Don ka kiyaye, ka bi a hankali, ka dinga sanin abin da za ka faɗa a matsayinka na jagora da Allah ya baka wata dama wadda ta lokaci ce. Su kuma malamai kujerarsu sai sun mutu. Dan shi mu muna baku shawara ne, ba muna baku umarni ba. Muna kira gare ka, ka iya bakinka, ka iya sanin abin da za ka faɗi, domin alƙunutkin nan da malaman nan suke tsaye suna yi ita ce take tsaye, ba ƙarfin soja ko kakinka ne ya kawo wannan matakin ba. Kur'anin nan ne da kake ƙoƙarin ganin akwai wasu abubuwa da ya kamata a bar hudi. To ka kiyaye, ka iya bakinka. Shawara ce muke baka, in ka ga dama ka ɗauka dan kanka, in baka ɗauka ba kuma shi wanda ya Kur'anin nan yana wanda ya bare ya sabke Kur'anin nan iya ganin ka kuma yana jin ka, ba bacci yake yi ba.